Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri mai ɗimbin albarka na soyayya ga ƙasa kuma da kishin ƙasa. Muna muku barka da lokacin da kowa ya samu kansa, manya da ƙanana, dattijawa da samari, dukkan ku muna muku fatan alkhairi, 'yan mata da kuma manyan mata, al'ummar mu ta Nijar. Masha Allahu, muna yi ma Allah godiya, muna muku alkawali, mun gaya muku cewar wannan bawan Allah mai idanun kwalba, Abdulkadir Mai Dalili, lokacin da duk ya soma, mu ma akwai shirye-shiryen da kuma za mu soma, kamar yadda ya ce shirin shi na su duba su gani sabon salo. Mu kuma mun ka ce mu leƙa mu gani hantsi leƙa gidan kowa. Za mu gani da mu da shi tafiyar wa za ta tsaya. Alhamdulillahi, mu ƙasanmu muke tinƙafo da ita, muna kuma alfahari da ita. Shi yasa ina ga alama sai mu ce mu alhamdulillahi muna bisa hanya madaidaiciya. Shi kuma da a bisa karkatattar hanya, za mu taɓa mu gani da mu da shi wane ne jama'a za su taɓa ma, kuma wane ne al'ummar Nijar ya gamsu da bayanan da yake yi. Insha Allahu, na farko dai ƙasarmu muna roƙo gare ka Allah mai rahama, mai kowa mai komai, ka tsare muna ita gabar da yamma, kudu da arewa, yamma da gabacinta. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, ba mu da wani abu da ya fi muna ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar waɗanda suke zaune cikin ƙasa da waɗanda suke zaune cikin ƙasashen waje, muna godiya, muna kuma alfahari da goyon baya da kuma godiya da kuke turo muna, muna gani, muna godewa, kuma Allah ya muku albarka al'ummar mu ta Nijar. Waɗanda suke cikin ƙasa, Allah ya hore musu dukkan sukunin da za su samu su aiwatar da ayyukan da suke gabansu na su ga ƙasar mu ta ci gaba ta daidaita. Kuma waɗanda suke zaune a ƙasashen waje kamar mu, muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi daidaitar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah kada ka jarabce mu da hanyoyi waɗanda ba masu kyau ba a matsayin mu na 'yan Nijar na gari, ba wai fanɗararrun 'yan Nijar ba, la'anannu waɗanda Allah ya la'ane su, sun hita daga cikin tafarkin al'ummar Nijar sun koma tafarkin ƙasashen da suke cikin su kamar na Turawa. Alhamdulillahi, Allah muna roƙo gare ka, jagoran tafiya, shugaban al'umma gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasar da yake jagoranta sama da ƙasar ta ita ce Nijar, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Allah ka ƙara masa kuzari da haƙuri da dauriya da kuma yi ma ƙasa aiki wanda ya sa a gabansa. Abokanan aiki da yake da su cikin aikinsa na tafiyar da gwamnatinsa, Ubangiji Allah ka ƙara dafa musu. Allah, waɗanda suke aiki tsakani da Allah da wannan bawan Allah, Allah ka kama musu. Waɗanda kuma suka sa wani abu a cikin zukatansu, Allah ka sa su gane in ba mai kyau ba ne. Allah ka sa su gane in kuma ba masu ganiya ba ne, to Allah ka gaggautar da sanar da General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani shi san munafuki ko munafuka a cikin tafiyar gwamnatinsa. Allah ka bashi masu ba da shawara na gari. Allah kada ka bashi masu shawara masu neman abin da za su samu bakin su, in ta bare ma ta bare. Ubangiji Allah ka raba shi da su. Allah ka kawo mishi mutane waɗanda suke zai yi aiki da su, kuma aiki wanda al'ummar Nijar za su gamsu da shi ko ta wani ɓangare na ƙasar mu. Allah muna yi maka godiya. Yan uwa masu albarka, mun yi bayani akan cewa za mu fara tona asirin abin da tsohon shugaban ƙasa wanda ake tsare da shi, Mohamed Bazoum. Yan uwan Mohamed Bazoum, ina baku haƙuri. Muna kuma ƙara ce muku Allah shi ƙara muku sanin cewar wane ne yake son Bazoum, wane ne baya son sa. A gaskiya su Mai Dalili ba masoya Bazoum ba ne. Wallahi 'yan neman abin duniya, kun ji na ce wallahi, wallahi su Mai Dalili abin duniya suke nema da rayuwar Bazoum. Ba su fatan Bazoum su gan shi a waje saboda sun samu hanyar da suke samun kuɗaɗe waɗanda suke suna rufa ma kanunsu asiri kamar yadda suke gani. Yau ku duba ku gani, wannan bawan Allah shina tsare kusan shekara nawa, amma kullum wannan shaiɗani mai idanun kwalba da kai kaɗai ka motsi, gangar jiki ta daina motsi, mai siffan masu ciwon diabetes. Tunda in kuka dubi Mai Dalili yanzu, da ganin shi kun san cewar shina da matsaloli na rashin lafiya a cikin jikin shi. Ku duba saman shi tsakaninta da gangar cikin shi zuwa saman shi, in yana zaune ku kalle su kakane suke. Insha Allahu kuma ciwo ne wanda bai da magani, saboda Allah ya riga ya karɓi al'ummar Nijar alƙunutin da bayan Allah 'yan Nijar sun kai ta kuka dare da rana gaban tabaraka wa ta'ala a cikin ɗakunan su, ɗakunan su shine masallatai, suna roƙo, suna karanta Alƙur'ani domin Allah ya gaggauta sauko ma da wannan bawan Allah da bala'i iri-iri. Lokacin kuma ya fanɗare ya ci gaba da yin kasafi ga ƙasar mu ta Nijar. Shina ganin abun wasa ne. Ina ai kamun Allah ba irin na mutum ba ne. Wallahi Allah in zai kama ka, lokacin da ba a ganewa za a sani cewa Allah ya kama wane. To wannan kamun ne ya faru ga Mai Dalili. Abokanan tafiyarsa kuma ɗaya bayan ɗaya, wallahi sai wannan kamun da Allah ya ma Mai Dalili ya same ku. Muna tabbatar muku da wannan.
Kuma wallahi addu'a bayan Allah wallahi ba za ta faɗi ƙasa kan ku ba. An yi amfani da ku a matsayin ku na matasa waɗanda suke suna da amfanin da za su yi ma rayuwarsu, kun ka shiga cikin tarkon masu neman abin duniya cikin sauri, ire-iren su Mai Dalili. Yau gashi Bazoum babu kalmar da za su yi ga hukumomin nan mai daɗi wadda Bazoum zai samun kansa a samu a sallame shi. Kullum sai su hito su ce shine a shugaban ƙasa. Wai zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ta wace shekara? Shekarar da an ka zaɓe shi yanzu shekara nawa ake? Na farko, Mai Dalili, na ce zan tona asirin kuɗaɗe da shugaban ƙasa lokacin da shike tsare ba a karɓi telefon a hannunsa ba. Wato Muhammadu Bazoum kenan, kuɗaɗen da ya baku. To zan tona asirin su, zan fara da su da kuma kalamun da ka yi min lokacin da ka gudu daga Nijar ka shiga cikin Najeriya, kana cikin ƙaramar hukumar Mafara, lokacin da ka yi min wannan bayani kiran farko, ina gani ne kace ka fara kira akan wannan kira da ka yi domin ka sanar da ni abin da ake ciki. Zan tona wannan asiri yanzun nan kuma ba kuma gobe ba, insha Allah, kamin mu kai ga sauran abubuwan daki-daki. Na farko, al'ummar Nijar, muna so ku sani, wallahi summa tallahi, lokacin da Bazoum cike riƙe da telefon ɗin shi, kuma waɗanda sun ka gudu magoya bayansa, ba wanda ya bari hannu sake sai da ya ba kowa 'yan miliyon da euro, 'yan miliyon na euro sai da ya ba kowa shi. Na rantse da Allah haka abin yake. Shi yasa ku ganin su Mai Dalili suna hizge-hizge lokacin, to ina ganin kuɗin sun fara yin sanyi. Ɗaya daga cikin abin da zan fara bayyana muku, al'ummar Nijar, wallahi summa tallahi an yi haka. Sun sani ina da wanda in shina so ma mu je a gaban tribunal ta Nijar mu yi rantsuwa da shi a gaban Alkur'ani in ba haka ba ne ba. Sun sani mun fara tona asiri, kuma abubuwa da yawa za su zo, wallahi sai kun sha mamaki yan Nijar. Ba sai sun ce sai sun yi ma sojojin nan namu wulakanci da tozartarwa ba. Wallahi za mu yi musu tozartarwar da ku yan Nijar sai kun san cewa lalle ashe asara ce kun kai biyar da kun kai ma Bazoum. Mu muna daga cikin waɗanda ke cewa mun yi asarar ƙuri'an mu, wallahi mun yi asarar jefa ma Bazoum ƙuri'an mu. Yan uwan Bazoum, kullum ina dai ƙara ce muku ku yi haƙuri, dole ne mu faɗi wannan saboda an ka ce mai son ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa. To wanda ya ja muku wannan abubuwan da za mu fara faɗi, za mu fara tona asiri, shine Mai Dalili mai idanun kwalba Abdulkadir, saboda abin duniya, da shi da waɗansu yara da sun ka zamantano Bazoum ya shafa musu miya a baki, sun ka koma cikin Turawa ana haɗa baki da su ana zagin ƙasarmu da shugabanninmu. Kowa na da lokacin da Allah keɓe masa wanda zai yi abunsa. Mu kanmu da muke wannan magana, wata rana ba mu ba ne za mu yi wannan magana ba. To Ubangiji Allah ya sa duk abin da muke muna yin sa daidai domin kishin ƙasarmu. Mun gaya muku, mun ƙara gaya muku, 'yan Nijar, mun ƙara jaddadawa, wallahi mu ba mu da dattijantaka gaban ƙasarmu. Ƙasarmu ita ce farkon dattijonmu, sannan kuma mu mu dubi shekarunmu. Shekarunmu ba su da wani amfani in ba za mu iya kare mutuncin ƙasarmu ba. Abdulkadir Mai Dalili, ka ce 'yan Nijar suna tafiya ƙasashen waje a lokacin mulkin Cani. Wallahi ƙarya kake, 'yan Nijar suna komawa Nijar a lokacin mulkin Cani. Muna daga cikin waɗanda a ƙasashen waje, shekara ta 45 a cikin ƙasashen waje, tun an 83 nake ƙasashen waje, ban taɓa yin wata 2 ba a cikin ƙasarmu ba tun wannan lokacin ba. Abdulkadir Mai Dalili, yanzu gashi duk lokaci lokaci ina shiga ƙasar mu in je hankali na kwance. Akwai lokacin da na rantse da Allah in aka kira sunan Nijar bani waiwaya saboda ka ce ma ni dan Nijar ne. Wannan mulkin mun gan shi kuma an yi shi mun sani. Amma akwai lokacin da kuma an ka zo ana wani mulki wanda muka ga ana gyara ƙasar mu, ana mata komai. Kai da kanka Mai Dalili ka yi ta surutai, ka yi ta ɗaukar bidiyuka tana cewa gashi ana yi ma ƙasa aiki. Lokacin ɗin mun ka fara koma hankalin mu ya koma cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan Nijar ba su tahiya, kuma duk ƙasa ta duniya, duk ƙasa ta duniya mutanen ta na tafiya ƙasashen waje. Ba Nijar ba ne ta fara mutanen ta sun fara tafiya ƙasashen. Akwai waɗansu tun suna ƙanana sun ka bar Nijar ba su koma cikin ta ba har bisa yanzu nan. Akwai waɗansu suna ƙanana sun ka bar Nijar, amma yanzu sun ga yanayin da Nijar take ciki, dan kishin ƙasa da soyayya ƙasar su, suna alfahari da ƙasar su kuma suna son su koma ƙasar su. Kai hankali da kanka Mai Dalili, in kana faɗin maganganu ka san irin waɗanda kake faɗi. Kai kun ka gudu kun ka bar Nijar, ku ne kun ka hita kun ka bar Nijar, kun ka shiga cikin Turawa, kuna ganin wai dan ka koma Faransa yanzu kana ganin kai ka ƙara yin nisa. Wallahi Allah ya ƙara yin nisa da kai da Nijar. Ubangiji Allah ya ƙara nutsar da kai cikin kafuran nan. Allah ya ƙara sa ka shiga cikin su, ka ƙara nutsiya can cikin su, kuma Allah ya haɗa ka da masifar rayuwa. Saboda ƙasar nan tamu, akan ƙasar mu wallahi kowa muna iya mishi nau'in addu'a kowace iri ce, kuma wallahi sai ta same shi. Bari ganin wannan magana da muke cikin wannan abun ba ita bace muke tinƙaho da ita ba. Mu mun san abin da muke takama da shi kuma alhamdulillah. Mai Dalili Abdulkadir mai idanun kwalba, kayi hankali, kayi hankali. Na faɗi waɗannan kuɗaɗe, zan faɗi magana wadda ka yi min, mai idanun kwalba Abdulkadir, lokacin da ka shiga cikin Najeriya, da ka kira ni, mi ka gaya min? Da ni ga lamba ni ce wannan lambar daga ina ne? Kuma sai ka ce mini ka shigo cikin Najeriya ne, Amma kana so in kama muku, don Allah in zo mu yi aiki tare. In Alƙur'ani an ka ban zan rantse da shi, kuma kai ma ka san haka nan ne. Na ce maka wallahi Abdulkadir, wannan juyin mulkin da an kai yayi ne har abada lillahi, kuma ni ban taɓa jin tarihin juyin mulki a Nijar ba a ce an dawo da gwamnati ba. Abin da ni gaya ma kenan. Ka ce a'a, wallahi Alhaji Jafar, Nijar nan da kwana 3 za a logaye ta, Bazoum zai dawo kan mulki, za ku samu matsayi, so Alhaji Jafar da Allah ka kama muna. Na ce maka wallahi ba zan kama ba. Wallahi in dai akan sha'anin Bazoum ne, dan yanzu kun ga kun rasa mulki za ku nema na. Lokacin da ni wahala ni da arka ne, ni sha azabar rayuwa akan in ga Bazoum Allah ya taimake shi, shi ma shi samu shi kama mulkin Nijar. Ai kamar shi haɗe ni shike lokacin. Ya sani, kai ma ka sani. Kun kai taimin daɗin baki, wai sai da an ka ƙare wai Bazoum an ka dawo an ka ko gaisuwar mutane bai so. Ya san abin da ya sa a cikin zukatan shi. Ina ɗaya daga cikin wanda sun kai zuba ruwa ga ƙasa sun ka sha da an kai juyin mulki, na rantse da Allah, saboda abin da Bazoum ya yi ma al'ummar da sun ka kama mishi ba ƙaramin cin mutunci ba ne ya yi ma 'yan jam'iyyar shi ta tarayya ba. Kun san ina shiri na ban taɓa ambata harkar tarayya a cikin wannan shiri ba, amma dole in faɗi saboda abin ya kama haka. Kun ka dawo kai mai dalili da tarayya ta yi maka riga da wando, matan tarayya tusa in sun kai mai dalili sai ka ce kai ne ka yi ta dan tsananin son da kake ma tarayya da su, saboda ka su ji kumiya, kai ka ji kumiya tunda suna baka abin duniya. Wai kai ne zaka dawowa yanzu, wai kai ne kake dawowa kana tozarta tsohon shugaban ƙasa, wai kana shugaban ƙasa Muhammadu Isu kenan, shi nake nufi. Kuma mai dalili na ce maka wallahi Nijar ba za a logaye ta ba, na gaya maka wannan. Daga cikin abokananka akwai wanda sun taɓa gaya mai haka, kuma na gaya musu ce wannan juyin mulki an yi shi ya yiwu. Kuma dukkan abubuwan da kun kai, na rantse da Allah duk sai na tona asirin su. Ba kun ce za ku yi ma sojojin nan namu cin mutunci ba, su ne a gaban mu, su ne shugabannin mu, muna son su. Service de renseignement, ina ƙara jinjina muku, Allah tabaraka wa ta'ala ya kama muku. Mai dalili, a yi hankali, a kuma ƙara yin hankali. Ina yi maka hannunka mai sanda tuntuni, ‘yan uwa Bazoum toujours dai ina cewa don Allah ku yi haƙuri. Dole ce ta kama sai mun yi hakan nan, in ba haka mun kai ba, tunda ku kun kasa tsayar da mai dalili akan tozartar da ƙasar mu. Yaushe kana da mutum wanda aka kame da hannun mutum kuma ka ce wannan wanda yake riƙe da shi, shi za ka ci gaba da zagi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin comportement ce wannan? To 'yan Nijar ba yanzu suke hita ba suna taya ƙasashen waje ba. 'Yan Nijar yanzu suke dawowa suna shiga ƙasar su ta Nijar. 'Yan Nijar da sun kai fita suna tafiya ƙasashen waje can can baya, ba nan kusa kusa ba. Ko shi kan 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje ya san akwai Nijar yau. Balle ku kai mai dalili ka to wai kana cewa wai 'yan Nijar wai suna barin ƙasa, wai kana ɗauko fotuna kana tura abubuwan da sun ka wuce tun ainihin da wai yanzu suka koma kuma kansu. Ba za ka ɓadda mana shiga ba bisa ga abin da nace maka za mu yi, sai mun tona asiri, sai mun tona. Muddin kana buɗe baki kana magana da sunan ka tozarta mana ƙasa akan mutum guda wanda Allah ya bashi mulki ya karɓai saboda rashin adalcin ɗin shi. Ka nace kai sai ka ci mutuncin shugabanninmu, mu ma sai mun ci mutuncin ku da shugaban naku wanda an riƙe shine Muhammad Bazoum. Sai mun haɗu asiri duka muna kai, in Allah ya yarda al'ummar Nijar albishirinku, za mu kai ga magana jiragen sama na Nijar. Zan yi muku bayani akai dalla dalla insha Allah, wanda an kaso a zo a yi aiki duka ana zuwa wannan lokaci. Amma mai dalilin ina tabbatar maka da cewar Nijar abin da kake nunawa, ka ɗauko hotunan Turawa haɗe da baƙaƙe suna zaune, ai a Afirka suke, su misa sun ka baro ƙasar su in ba a barin ƙasa? Ka ce 'yan Nijar suna fita suna barin ƙasar su, su Turawan da suke shigowa cikin Afirka ne suke zuwa nema? Arziki ne suke nema. 'Yan Nijar ma arziki suke nema, mai dalili, mai idanun kwalba. Don hakan nan 'yan Nijar ku yi hankuri, mun riga mun ce mun sallamar da rayuwarmu akan ƙasarmu. Wallahi duk abin da muke muna yi ne saboda kishin ƙasarmu, kuma wallahi ba za mu sha baya ba. Kuma mai dalili na ce maka ku shirya da kai da waɗanda suke ganin su suna ta goyon bayan Muhammad Bazoum, wallahi sai sun bar goyon bayan nan, dole su ne, saboda bai yiwuwa ne. Dan ba mu faɗi wani abubuwa ba ne, shi yasa wasu suke nan har suna tunanin wani abu akan Muhammad Bazoum. Ya riga ya bar mulki, alhamdulillah, hakika haka ne. Ba taɓa yin juyin mulki ba a Nijar mun kaga an ce an dawo da gwamnati da aka yi shi akan shi ne, shi ya fi wa asali a duniya za a dawowa da shi. Ku cire ma wannan tunanin da kuke yi. Bazoum ya riga ya tafi, in yana da sauran shan ruwa cikin Nijar, Allah Ubangiji Allah ya sa haka nan ne. Amma magana shi da mulki dai gashi a Nijar, ba mu tunanin wannan, ba mu tunanin shi. Ba mu san daga cikin jikokin shi ba, amma ba mu mai wannan tunani saboda aƙidar da yasa a cikin zuciyar shi Bazoum, 'yan Nijar ba za su taɓa manta da wannan ba. Na rantse da Allah 'yan Nijar ba za su taɓa manta da wannan shirin da ya yi ma Nijar ba. Kuma duk za mu kai ga wannan, za mu yi ma 'yan Nijar falla falla, kowa sai ya san komai. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, hantsi leƙa gidan kowa, kamar yadda shi ma ya ƙara mana shi shiri sabon suna, mu ma mun ƙara mana mu. Za mu kuma ci gaba da leƙawa Kuma za mu ci gaba da gaya muku gaskiya, al'ummar Nijar. Allah kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Yan uwa, ku yi haƙuri, shiri zai riƙa zo muku lokaci lokaci ne, ba za mu riƙa muku shi ba kullum kullum ba, a'a, muna tara abubuwa saboda muna son mu yi bayanai wanda al'ummar Nijar za ku riƙa gamsuwa da su. Muna godiya. Allah ya tsare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa, samaniyar ta da ƙasar ta, yammacin ta da gabacin ta. Ubangiji Allah ka tsare mana ƙasar mu, ita kaɗai muke da ita. Yan uwa, ina muku kowa fatan alheri. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV.